Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Namra take cewa ko da yake Hausawa sun ce ɗan talaka bai iya samun guri ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tas ya wanke mata fuska da mari, ita kuma ta ɗauki bokitin da take wanki da shi ta juya masa ruwan wankin ta jefa masa bokitin. Zuciyarta ta kawo sosai, ita kanta a yanzu ta san ba kuka take buƙata ba, don ta fahimci in dai har ta ƙyale Asim zai iya hallakar ta. Haka kar ka sake ka sake kusa ka taɓa min jiki, don ni ba baiwa ba ce kuma ba jaka ka siyo ba. Ni yake jifa da wannan ruwan? Wallahi sai kin raina kanki. Sai jikinki ya gaya miki. Ba ke ba fa wallahi, yanzu ko ubanki na fi ƙarfinsa balle ke, banza a banza. Kuma wallahi ki je a zubar da cikin nan ko yanzu ki gidan ubanki, wallahi dole ki zaɓa. Wallahi ba zan zubar ba, sai dai ka sake ni kuma, amma ba zan zubar da wannan cikin ba. Haka kika ce? Haka nace kuma haka na zaɓa. To ki je gidanku, na sake ki saki ɗaya. Idan kin zubar ki dawo zan mayar da ke. Kamar an sako duwatsu haka Namra ta ji saukar farcin Asim da bata tsammaci zai mata shi da gaske ba. Zubewa ta yi ƙasan gwiwanta tana masa kallon mafarki. Da gaske Asim ka sake ni? Na sake ki mana. Ba kin zaɓi abin da bai isa a saka masa numfashi balle ma har ya zo duniya ba sama da ni? Kai ta ɗaga masa, wasu hawaye masu zafi suna bin kumatun ta ce, na zaɓe shi sama da kai kamar yadda na zaɓe ka sama da iyayena a can baya. Na zaɓe ka sama da karatuna, na zaɓe ka sama da jin daɗi da arzikin da yake gidanmu. Na zaɓe ka sama da samarin da suke cewa suna sona. Na biyo ka garin nan ban san kowa ba saboda kai, amma yau ni ka watsa wa ƙasa ido, lalle kai batuli ne a so. Ka tabbatar ɗan bushiya ne kai, duniya ce a can, wanda bai zo ma ta shirya masa balle wanda yake cikinta. Ka taka a sani don duniyar nan ‘yar ɗauka ce da ajiyewa ce. Tsaki kawai ya je ya ɗauki kiɗin motarsa suke gurin ya juya ya fice cikin fushi. Da kallo Namra ta bi shi, wani irin abu ya soma zullo yana neman numfashinta. Kwance ta yi a gurin tana ɗaukar numfashi, sai limshe ido take tana buɗewa, abu ya zo ya tsaya mata a zuciya kamar ƙashi kamar dutse. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajini fi musibatin wa kalifni khairan minha. Shine abin da take ta maimaitawa tana yaƙi da zuciyarta, tana ji tana ganin idanuwanta suka fara nuna mata ba haka ba. Sai dishi dishi take gani, kalmar sakin da Asim ya furta mata ne yake mata yawo a ƙwaƙwalwa. Ta kasa yadda Asim ya sake ta. Ina za ta je? Menene mafita a gare ta yanzu bata sani ba. Hango kanta take a cikin gidan Abba yana korar su ita da anti. A ɗaya ɓangaren tana tunanin abubuwan da mutane za su faɗa idan har aka ji aurenta ya mutu. Duk wanda bai san aurenta da Asim zai mata dariya idan ya ji auren su ya mutu. Duka yaushe aka yi auren da har za a ce auren ya mutu? Gashi duk ta lalace ta koma wata iri. Ciwon da yake jikinta za a ce sai dai gashi ta kwashi ciki da ciwon mahaifa sannan ta dawo gida. Azzalumi macuci, Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya bi min haƙƙina. Da kwance da take yin wannan furucin tana kuka mai taɓa zuciya, bata san inda za ta je ba tunda ta ƙi ta ba Anty Amarya tun da farko. Yanzu kuma ta ce mata mene? Haka ta kwanta a gurin jikinta ya dige gaba ɗaya kamar an zuba kayan wanki. Sai da ta ji ana kiran sallah azahar sannan ta samu kuzarin yunƙurawa ta miƙe tsaye har ta je ta yi wanka ta yi alwala. Abu ɗaya ne yake mata yawo: idan har Asim ya dawo tarar da ita a gidan nan, zai zaci dan ko dan tana son ya mayar da ita ne, ita kuma yanzu ta yanke ƙauna da shi. Idan akwai wanda ta tsana a duniya Asim ne, kuma har gobe ba ta nadamar zaɓar abin da yake cikinta sama da Asim. Bayan ta yi sallar azahar ta ɗaura da nafila sannan ta roƙa Allah buƙatarta, ta kai masa kukanta, ta miƙa masa lamarinta. Jinjina ta yi da ginin gurin tana kuka da hawaye masu zafi, irin mutanen da suka yi neman aure take tunawa, amma kowa ya ce sai Asim. A yau Asim ɗin ne ya zaɓi rabuwa da ita saboda cikin shi jinin shi. Tashi ta koma saman katifa ta kwanta tana kukan zuci wanda ya fi illa da baƙin ciki. Wayar ta yi ƙarar saƙo, duk ta ji daɗin kwanciyar hakan bai hana ta yunƙurawa ta ɗauki wayar ruwa ba. Kar ki kuskura cewa za ki sayar da gidan nan, amma na miki lamuni ki zauna har ki canza shawara. Idan kin yi tunani mai kyau na shirya mai da ke a matsayin matata. Kaico, shine kawai abin da ta furta bayan ta gama karanta text ɗin ta share hawayenta.
Kanta ta ɗaga sama tana kallon ɗakin kwata-kwata. Ji ta gidan ya fita a ranta, sai dai kuma bata da gurin zuwa. Duk inda ta je bai kamar gidan mahaifanta ba. Da a ce Abba ba zai wulaƙanta ta ba, da ba za ta damu da maganar mutane ba matuƙar tana gidansu a ƙarƙashin iyayenta. Hijabin da ta ɗauka ta saka, ta ɗauki jakarta da wasu ƙananan abubuwan da nata ta saka a jaka sannan ta fito. Ta tsaya tana kallon wurin har ta fice daga gidan. Fuskar ta kumbura sosai, haka ma idanunta, duk wanda ya ganta sai san ta yi kuka, hakan yasa ta san ta sadda kai ƙasa har ta isa titi. Napep ta tara sai da ta shiga sannan ta soma tunanin inda zai kai ta. Ba ta da wadataccen kuɗi da za ta samu kan wani gidan ta zauna, kuma ta san ba mutunci ta ba ne ta kama gida a wani gurin. Kuma ba ta jin za ta iya zama a gidan da za ta iya aikin komai saboda baƙin ciki. Hajiya, ina za a kai ki? Tsayawa ta tana tunani har aka tashi Napep ɗin. Kai ni tashar mota inda aka yi hawa motar Sokoto. To amma yanzu tashar gwamnati sun tashi, sai dai babbar tasha. Ya hau titi yana ƙure bolan ɗin Napep ɗin da ke tashin waƙar Umar M Sharif. Ita dai saurare kawai take tana hawaye har suka isa. 200 ta ciro ta bashi, ya miƙa mata canjin ₦50 sannan ta fita, shi kuma ya juya. Sokoto, Kano, Kaduna, Abuja, Jigawa, Kebbi, Zamfara. Hakan ƴan uniform ɗin suke ta faɗi suna neman passengers. Wasu suka yo kan Namra da gudu suna tambayar inda za ta. Tsaye kawai tai tana tunanin inda za ta ce, duk da ta zo da niyyar zuwa Sokoto ne, sai kuma ta ji ba za ta iya ba. Har tana jin ma kamar ta koma gidan. Hajiya, Kaduna za ki je? Wani daga cikinsu ya tambaye ta, sai ta ɗaga masa kai. Eh, Kaduna zan je. Ga mota can, dama mutum biyu ake jira. Ina kayanki suke? Ba ni da kaya. Oke, waje ga mota can. Shi ne ya mata jagaba har gurin motar sannan ya faɗa mata kuɗin motar. Cikin rashin kuzari ta cire ta biya sannan ta shiga motar tana tantama akan ta je can ɗin ko kuma a'a. Idan ta je Kaduna gurin wa ta je tunda ba ta taɓa zuwa ba? Duk da akwai taubashiyar Anta Amarya a can, amma ba ta tunanin za ta gane inda take tunda zuwanta duka tun daɗewa ne kuma da motar gida. Sunan unguwar ma bata riƙe sosai ba. Asim. A sale fita daga gidan, ba ma abin da ya fi baƙanta masa rai kamar jiƙa masa tufafin da Namra ta yi. Yana ƙoƙarin buɗe motarsa ya hango Mardiya ya tafi. Ɗan tsayawa yayi yana kallon takunta cikin yanga izza take tafiya da kuma kawai ta ɗauki hankalinsa. Shi kuma ya sakar mata ido sosai yana kallon ta, duk da jiƙaƙƙun tufafin da ke jikinsa. Amma hakan bai hana ta tsayawa gurin motar ba har ta iso. Don kawai ta ga shi ne yasa yake tuƙa mota, ya san ko ba komai zai burge ta tunda ya san mata sun fi son mai mota. Sai da ta kusa ƙarasawa sannan ya buɗe motar ya ciro ƙyalle yana goge jikinsa. Asim, ina kwana? Ta gaishe shi cikin kashe murya da ƙwarewa. Da sauri ya kalle ta yana murmushi kamar ba shi ne ya fito rai a ɓace ba. A lafiya ƙalau Mardiya, ya gidan? Gida ƙalau wallahi. Me ya jiƙa maka kaya haka? To sha'ani ne, kin san halinku sai a hankali. Gari za a ne? Eh wallahi zan ɗan shiga gari ne. Ok, shiga na ajiye ki. Masha Allahu. Ka siyi sabon mota ne? Ta faɗa tana kallon motar cike da burgewa. Eh, ai ta ma kwana biyu, sabuwa dai muke jira. Buɗewa ta ta shiga, sai shi ma ya shiga yana ƙoƙarin tashin motar ta kalli gate ɗin gidansu ta ce, kar fa Namra ta hango mu, ko akwai mai kai mata rahoto. Amma Mardiya ma kin ma mayar da ni wawa, ni kuma na fi ƙarfin matata, ba irin mazan nan ba ne na banza. Ashe ke matsoraciya ce, ba za ki kishi da ita ba. Ai kishi daban, da a ce yanzu auren nan ne za ka yi, to bana shakkar jin komai, amma ka ga yanzu babu wata magana ta aure, dole ne na ji tsoron irin magana da ta ji a kunnenta. To ki sa a ranki auren ki zan yi, ya faɗa yana yar dariya, ita ma dariyar ta yi mai cike da jin daɗi har ya kai ta inda zai je. Fira suke kamar wasu masoya, ita kuma sai wani lanƙwashewa take tana karairaya, daman shi tuni ta kashe shi da kalamanta. Daga nan ya wuce gidan Hajiya Sadiya, bai same ta a gidan ba, hakan ya tabbatar masa da akwai inda ta je kenan. Ɗakin sa ya shiga ya canza tufafin jikinsa ya saka wa'incan a washin mashin sannan ya dawo ya zauna. Yarinyar ɗazu ta faɗo masa a rai, ƙoƙarinsa na kawar da tunanin Namra a ransa don gani yake ita babbar maƙiyarsa ce. Ko kaɗan baya nadamar sakinta da ya yi, kuma shi ya shirya idan ta yarda za ta zubar da cikin zai zauna da ita. Lambar yarinyar ya nemo ya danna mata kira, ringin biyu ta ɗauka cikin muryarta mai sanyi cikin Turanci ta soma watsa masa tambayar wa ke kiran, shi ma ya maida mata da yaren da ta fi ganewa. Nan da nan ta sake da shi suka gaisa, duka kalmar da ta yi masa sai ya maida mata. Ya ɗan tambaye ta kaɗan daga rayuwarta sai ta amsa masa a inda abin da take tunanin ya sani. Ya ji daɗi da ta ce masa ita 'yar Katsina ce, daman ta faɗa masa tun a can ɗin, amma a yanzu ne take faɗa masa sunan unguwarsa a Katsina. Sun daɗe suna waya sannan ya mata sallama ya kashe wayar. Ko da ya kalli agogon ɗakinsa ƙarfe 2 saura ya gani, sai ya tashi ya je ya alwala ya yi sallah a cikin gidan. Bayan ya sallame zancen gidan ya faɗo masa a rai. Wai kar dai Namra ta ce za ta saida gidan ta gudu da kuɗin. Wayarsa ya ɗauka ya aika mata text sannan ya kunna datar shi. Hilal.
Yana cikin aiki wayarsa ta yi ringing, sai dai bai duba wa mai kiran ba har sai da ya kai ƙarshen duba marasa lafiyar da yake. Sai da ya gama duka katin da suke gabansa sannan ya tashi ya nufi ofis ɗinsa. Yana duba wayar, lambar Daddy ya gani, Abban Rashida. Ya yi mamakin ganin kiran, sai dai bai kawo komai a ransa ba, don a tunaninsa akan maganar shiga kotu ne sai ya kira shi tunda Monday nan mai zuwa za a shiga. Sai dai ganin text ɗinsa ya sa gabansa faɗuwa. Me yasa yake son ya zo gidansa ya gansa? Duk akan magana ne ko kuma wani abun ne daban? Ba tare da shakkar komai ba ya shiga ofis ɗinsa, ya cire ‘yar samansa, ya ɗauki key ɗinsa ya fice. Cikin ‘yan mintuna ya isa gidan su Rashida. Ya yi gudu ne a hanya sosai don baya son Rabi'u ya farka baya kusa. Yana ganin motar Rashida da dadinta ya san tana cikin gidan. Bai fita cikin motar ba har sai da ya kira daɗin ya ce masa gashi ya iso. "Ka shigo ciki," shine abin da ya amsa masa cikin tsawa. Ko kaɗan Hilal bai ɗauki hakan a wani abu ba, don har gobe na girmama iyayen Rashida tunda akwai ‘ya'ya a tsakaninsu. Kuma duk mutumin da ya aura maka ‘yarsa ya fi gaban ka raina shi, ko da kuwa kun rabu da ɗayar ne. Buɗe motar ya fito yana tuna yaushe ne na ƙarshe da ya shigo gidan. Babban falon Daddy ya nufa, dama ko lokacin da yana surukinsa a kan Rashida take sauke shi idan sun zo gidan. Yana shiga ya samu Daddy zaune yana jiran ƙarasowarsa. Momi ma tana zaune daga gefe tana watsa masa harara. Cikin ladabi ya ƙarasa ya zauna saman kujera yana gaishe da shi. Daddy bai amsa ba, dan ba gaisuwar ce a gabansa ba, sai kawai ya haushi da kalamai masu zafi. Macuci, mayaudari. Yanzu da kaga ka laƙada mata ciwo shine ka saka ka sake ta ko? Ai daman na san sakin da kai mata ba na Allah ba ne. Ka je can ka yi yawon ka samu cuta ka zo ka laƙada mata. Daga kai yana kallon Daddy, magana ta zo masa a baibai kuma a hasalci biyu. Rashida ce ta faɗa masa ko kuma su suka gano hakan? Har da shi ta ce yana ɗauke da cutar ko kuma ita kaɗai? Daddy, zan so Rashida tana nan kamin na yi magana. Ka zo ta ƙunsa mana baƙin ciki ko ka zo ka ƙaryata ta ko kuma ka ƙara mata baƙin ciki. Ɗan iska mara mutunci, wallahi sai Allah ya isar mata. Wannan karan Momi ce take magana tana ɗaguwa kamar ta kama Hilal ta dake shi. Kuna magana ne a jahilci, ba ku san gaskiyar lamari ba. Ya kamata a kira Rashida a yi komai gani ga ita, sai a fitar da wanda yake da gaskiya. Daddy ya kalli Momi. Je ki kira ta. Wallahi na rantse maka Hilal, sai duk abin da na tara ya ƙare, amma tunda ka yi ma 'ya'yanta haka sai ka wulaƙanta. Ya ƙarasa yana kallon Hilal. Jijiyar kansa har wani tashi take irin na ɓacin rai ɗin nan ya kai maƙura. Momi ta tashi a hasale ta nufi sashenta. Kai tsaye ɗakin Rashida ta nufa, sai da ta soma ta buga mata ƙofa amma ta ki buɗe ƙofar a yanzu. Sai kawai Momi ta zauna a gurin ta soma kuka. Rashida. Babu yadda Momi bata yi ba amma Rashida ta ƙi ta buɗe ƙofar har duka ƙannenta suka dawo daga makaranta. Sai da aka yi sallar la'asar sannan ta buɗe, shi ma dan Momi ta zo ta zauna a gurin ne tana kuka. Da sauri Momi ta shigo cikin ɗakin cike da tausayin ƴarta. Bai tare ta zauna kusa da ita ba, sai da space ɗin da ke tsakaninsu ba wani mai tsawo ba ne sosai. Hilal ne ko shi ne ya saka min wannan cutar, shi yasa ya zaɓi rabuwa da ke. Me amfanin sanin wanda ya sa min cutar bayan cutar ta riga da ta kama ni? Babu amfani a yi ta jayayya akan abu ana tona asirinsa. Duk abin da ya faru da ni Daddy ne ya ja min. Momi ta kalle ta. Ga Hilal can mun kira a falon daddyn ki amma ya ce ba zai yi magana ba sai kina nan. Gabanta ya ba da dukan huɗu huɗu har bata san lokacin da ta kalli Momi baki sake ba. Me yasa kuka kira shi? Me zai muku? Shi ne silar wannan ciwon na Rashida. Dole ne na zauna da ke. Dan me zai sake ki? Fashewa ta yi da sabon kuka. Ni bana son ganin sa, dan Allah ya tafiyarsa. Ba zai je ko ina ba har sai an tabbatar da wannan maganar yau. Momi ta riƙe hannunta suka fito tare. Ba dan Rashida ɗin ta so ba, sai jan Momi da ke janye da hannunta har suka iso falon. A jikin ƙofar Rashida ta tsaya ta rusuna kanta a ƙasa don ba ta son kallon Hilal. Shi kuma ya tsare ta da ido, tausayinta duk ya kama shi. Dawo nan ki zauna, babu abin da ya isa ya yi miki, cewar Daddy yana nuna mata kusa da shi. Tasowa ta yi ta dawo nan tana shirin zama, kukan da take ɓoyewa ya fito fili. Yi shiru yanzu, ai ba lokacin kuka ba ne, ki faɗi maganar ki. Kasa magana Rashida ta yi har sai da Hilal ɗin da kansa ya soma ba da labarin abin da ya faru. Tun daga A har Z. Sun gamsu sun kuma samu tabbacin gani da Rashida take ta kuka ta kasa kare kanta. Daddy ya miƙe tsaye ya soma safa da Marwa, ajiyar zuciya kawai yake sauƙe yana maimaita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mommy kan sa kanta cikin hijabi tana kuka, Rashida ma kukan take kamar ta mutu. Daddy ya kalli Hilal cikin idonsa na marasa kunyar iyaye ya ce, za ka iya tafiya. Na gode, Hilal ya furta sannan ya miƙe tsaye ya fice jiki a sanyaye. Kin cuci kanki Rashida, kin kuma watsar da tarbiyyar da na baki. Yanzu a ce kin ci ribar zina sai ki je ki auri wanda kuka aikata saɓon tare. Uban waye ne wannan mutumin? Daddy ya tambaya a tsawace. A nan Momi ta ɗaga kai ta kalle shi cikin ɓacin rai ta ce,
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.